محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Akramakallah, a madadin masu sauraronmu muna farawa da yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Insha Allah a wannan zaman ma a ci gaba da gabatar muku da bayanai dangane da hukunce-hukuncen aure a musulunci. Bayan da a shirinmu da ya gabata muka saurari siffofin da ya kamata namiji ya la'akari da su na macen da zai aura, yau kuma insha Allah malam zai tunatar da mu siffofin da su kuma 'yan uwa mata za su yi la'akari da su na maza idan sun tashi yin aure. Akarmukallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Kamar da bayani ya gabata dangane ga irin siffofi da ya kamata mutum ya yi lura da la'akari da su lokacin da ya ga wata yarinya yana so, kada ya gaggawa, kada ya sauri, ya tsaya tukunna ya bi a hankali, ya yi bincike, ya ga mafi yawa daga cikin siffofin da muka faɗa wannan yarinya ko wannan mata da zai aura ta haɗa su, domin a samu ingancin aure da daɗewarsa da ƙarkonsa da kuma ɗorewarsa har zuwa mutuwa. To da yawa malamai sukan tsaya a nan, wasu ba sa faɗaɗa bayani kuma dangane da ita ma mace irin siffofin da ya kamata ta lura da shi lokacin da mutum ya fito neman aurenta ko lokacin da ita ta gan shi tana son sa. To kada ita ma ta yi gaggawa ko ta yi sauri, ta lura cewa yana da wasu siffofi da ya kamata a ce wato mai irin wannan siffofi an aure shi. Daga cikin wannan siffofi na farko dai ya zamo mai addini. Abin da yasa ake sa addini a farko, domin addinin mutum matuƙar yana aiki da shi yadda Allah ya saukar da shi, to za ka same shi na kirki ne. Matuƙar mutum zai dinga yin addini yadda Allah ya ce, da aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da zamantakewarsa, yana kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za ka same shi ba zai zama mai cuta mai cutarwa ba. Saboda haka ne Allah ta'ala ya ce wala abdu mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Bawa mumini shi yafi alheri daga ɗa mai shirka ko da ko ya ƙayatar da ku. Wato imani shi yake ɗaga darajar mutum, kuma saɓo da laifi da shirka su suke ƙasƙantar da darajar mutum. Sannan abu na biyu ya zama yana da ilimi. Wato ilimi shi yake ba mutum dama ya dinga yin abubuwa bisa hujjoji da dalilai. Duk abin da zai yi, zai yi ƙoƙari ya yi shi da ilimi, mai ilimi ko mai aiki da ilimin. Saboda akwai wani mutum da ya zo saboda darajar Alƙur'ani da darajar ilimi, ba shi da abin da zai auri matar da shi na kuɗi ko na sadaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na auren maka da wannan mata saboda abin da Allah ya azurta ka da shi na Alƙur'ani. Kamar da ya zo hadisin Bukhari mai lamba ta 529 da hadisin Muslim mai lamba ta 1425. Kaga wannan ya nuna kenan ilimi yana da daraja, kuma ya kamata a ce an auri mai ilimi. Sannan na uku ya zamo cewa zai iya ɗaukan nauyin mata ta ɓangarori guda biyu. Yana da cikakkiyar lafiya da zai iya gamsar da ita ta fuskar aure, sannan kuma zai iya ɗaukan nauye-nauyen auren. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaburar da matasa akan cewa wanda ya samu iko, manistata'a minkumul ba'ata. Ba'a an fassara ta da abubuwa guda biyu. Na farko shine alqudratu alal jima', ya zama yana da iko ko yana da dama ko yana da lafiyar da zai iya gamsar da matar ta ɓangaren saduwa. Sannan zai iya ɗaukar mu'unatu zawaj, zai iya ɗaukar nauye-nauyen aure, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kamar yadda bayaninsu zai zo a gaba cewa idan mutum ya ga ba zai iya ɗaukan wannan nauyi ba, to ya shiga harkar auren ma bai kamata ba. Kamar yadda kuma za mu ga hadisin Fatimatu binti Qais, lokacin da mutane biyu suka fito neman aurenta, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, amma Mu'awiya fasu'ulukun la mala lahu. Shi Mu'awiya da ya fito neman aurenki, to fa ki san talaka ne talak, ba shi da ko sisi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna mata mutumin da ba shi da sana'a ko ba shi da hali bai kamata a aure shi ba, domin wata sabuwar rigima za a buɗe. Saboda haka hadisin Muslim mai lamba ta 1480 da hadisin Nasa'i mai lamba ta 3245 da hadisin Abu Dauda mai lamba ta 2284, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa ba a gaggawa wajen aure, a tsaya a yi bincike, a tabbatar da cewa mutum yana da sana'a, yana kuma da hali mai kyau, kuma yana kula da addini. Sannan na huɗu, ya zama mai tausasawa mata. Ba a son auren mutum mai faɗa ko mai rigima ko mai saurin kai duka ko mari ko mangari ko naushi. Kamar yadda shi ma a hadisin Fatimatu binti Qais, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mata game da abin da ya shafi Abi Jahamin. Yace shi Abu Jahamin farajulun la yada'u asahu an atiqihi. Yace shi Abu Jahamin kada ki aure shi shi ma, domin mutum ne da baya sauke sanda daga kan kafaɗa. Wato darrabul linnisa, mai yawan dukan mata ne, ya shahara an san shi a gari cewa in dai ya auri mace in ta ɓata masa rai za ta sha ɗan karen duka. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana Fatimatu binti Qais ta aure shi, ya ce ki auri Usama. A nan mun lura za mu ga Usama shi ba cikin 'yan takarar wanda suka je neman aurenta. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san Usama yana neman aure, don haka ne ce masa ki auri Usama. Muka lura da Usama da babansa Zaidu duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne nema musu aure, saboda shi Zaidu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso kuma ya haifi ɗansa Usama, sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunar Zaidu da matarsa Ummu Aiman Albarakatul Habashiya da kuma ɗansu Usamatu bin Zaidi. Da aka yi ci a aure shi, tare da cewa bai kai waɗancan ba ta ɓangaren wato asali, amma kuma ya fi su ta ɓangaren wato hali mai kyau. Da aka yi ce wannan ba shi da dukiya, wannan ko mai yawan dukan mata ne, da aka ki auri Usama. Ita da farko ma ta ɗan tage haka, tana ga kamar Usama ai bai kai mata yadda take buƙata ba. To amma da ta yi la'akari cewa manzon Allah ne ya zaɓo mata, kuma ta san babu san rai ko san zuciya a cikin zaɓen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce sai na gamsu da wannan zaɓi na Annabi, kuma sai Allah ta'ala ya sa albarka a cikin wannan aure, na farin ciki, na ji daɗi, na murna da shi. Sannan na biyar, ya zama wanda mace za ta aura mutum ne da in ta gan shi ba za ta ji tana ƙyamarsa ba. Wani ana ƙyamarsa saboda siffarsa, wani ana ƙyamarsa saboda halinsa, wani ana ƙyamarsa saboda ƙazantarsa. Za ga ana ta umartar mata su dinga wanka, suna kwalliya, suna tsafta, suna goge bakinsu, amma sai ga wasu mazajen in ban da datti da wari da ɗoyi da annakiya ba abin da suke yi, ko haka matan suke zama da su. Da haka mace ta yi la'akari da cewa ba irin mijin da in ta hango shi ranta zai ɓaci, ko in ta hango shi za ta shiga cikin damuwa saboda ba shi da kyan hali ko ba shi da kyan sifa ko ba shi da kamanni ba. Saboda haka wannan ma yana da kyau mace ta tabbata cewa miji ya kwanta mata a rai, ta gamsu da yanayinsa na halitta ko yanayinsa na ɗabi'a ko yanayinsa na zamantakewarsa. Sannan na shida, ya zama ba wanda baya haihuwa ba ne, saboda an zaburar a cikin hadisi cewa a yi aure don a hayayyafa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai alfahari da yawan mu ranar alkiyama, musamman yawa mai quality, mai ƙarko, mai nagarta, ba wai yawan yuyuyu ba. Ko Bahaushe ma ai ca yake yi da yuyuyu ƙara ka samu ɗa ɗaya ƙwaƙƙwara, ya fiye maka ka tara ‘ya'ya ko ka tara zuriya waɗanda ba su da alkhairi. Saboda haka a yi la'akari da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya gaya mana ta ɓangaren mata, ku auri matan da suke ƙaunar ku ko masu haihuwa. Saboda haka to ya za a gane wannan matar za ta haihu ko wannan namijin yana haihuwa? Wani ya yi auren ya daɗe bai haihu ba, kuma in ya saki mace in ta je wani gida sai ta haihu. Ka ga nuna matsala da gare shi ne. Wata kuma za ka ga cewa danginta ba sa haihuwa sosai, wato ba irin haihuwa ba ce. Amma watan aka yi la'akari da babarta da ƙanwar babarta da yar babarta wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babarta ko ƙannanta da yayyanta da aka aurar, za ga suna ta haihuwa. To mafi yawa ba wai dole ba ne, idan ita ma an aure ta sai kaga Allah ya bata irin wannan iri ne na haihuwa da za ta haifi 'ya'ya. Kuma wani gurin za ka ga suna da himma wajen ƙwazo Da ƙwazo wajen kula da tarbiyyar yaro. Saboda haka irin waɗannan su ake aure, wanda aka koya musu tarbiyyar kula da yara. Sannan na bakwai, ya zama kufu'i ne na matar, wato suna daidai ta ɓangarori daban-daban. Abinda malamai suke kira kufu'i shine a samu daidaituwa ta ɓangaren yadda macen bata wa namijin nisa da yawa ba, namijin ma bai yi wa macen nisa da yawa ba. Domin an yi wa juna nisa a shekaru, ko nisa a ilimi, ko nisa a fahimta, ko nisa a kuɗi, ko nisa a daraja, ƙara ma in namijin ne ya fi matar kuɗi da yawa, to akwai sauƙi. Amma in ta fi shi wadata, ta fi shi kyau, ta fi shi asali, ta fi shi kaza, to inda ba sa'a ya ci ba, to wannan abin sai ya sa ta taƙi masa biyayya yadda ya kamata. Saboda haka ake so mutum zai aure ya dinga neman ajinsa, ya dinga neman daidai da shi, ya dinga neman wacce ba za ta rena shi ko ta wulaƙanta shi ba. Haka nan mace ita ma ta dinga neman daidai da ita. Kowa ya daina neman abin da ya san ba ajinsa ba ne, ko ba layinsa ba ne, ko ba irinsa ba ne. Na farko, kafa'a ɗin nan malamai sun kasa ta kashi-kashi har zuwa kashi shida. Suka ce akwai kafa'a a cikin addini, wato kufu'in mace ya zama cewa addininsu ɗaya, kuma ƙarfin addininsu ɗaya. Saboda haka idan mace za ta yi aure, kada ta auri mutum mai sakaci da riƙon addini. Da yawa mata za ka ji sun yi aure su ce daga baya sun fahimci mijin yana shan giya, ko yana shan kayan maye, ko baya kula da sallah, ko yana sakaci da addini. Sai daga baya kuma an zo an haifi 'ya'ya a gano haka. A rabu da shi kuma a shiga wata rigimar, a kuma zauna da shi baya kula da addini. Saboda haka rashin kuma kula da addini a cikin gida yana tasiri haka akan yara. Domin sun ga babansu bai tashi ya yi sallah ba, bai tashi iyalansa sun yi sallah ba. Bayan Allah ta'ala ya ce, "Wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa." Allah ce ka umarci ahalinka wanda suka haɗa matanka da 'ya'yanka da duk wanda yake ƙarƙashinka, to ka umarce shi da yin sallah da kuma juriya wajen kula da sallah akan lokaci da cika sharuɗanta da dokokinta. Allah ce mu tambaye ka wani arziki ko albashi ko wani abu da zaka dinga ba Allah duk wata ko duk sati saboda ni'imar da ya maka ba. Allah ce nahnu narzuquka, mu ne muke maka arziki, muke wadata ka, wal aqibatu littaqwa, ƙarshe can ake gudu domin na masu tsoron Allah ne. Idan mutum ya rayu yadda yake so, to ba zai ga abin da yake so ba. Saboda haka addini shine abu na farko da za a lura da shi, kuma ya zama cewa mutum ba fasiki ba ne, wato wanda yake aikata kaba'ira manya-manya har ya shahara, to kada ka shigar da ‘yarka gurinsa, kada kuma a bashi aure irin wannan. Sannan akwai kafa'a a cikin nasaba, duk da yake malamai da yawa suna ganin ya kamata a yi la'akari da ita cewa ya zama shi ma sharifin nasabu ne, wato nasabarsa maɗaukakiya ce, kamar da ita ma matar ta zama irin wannan. Duk da Imam Malik yana ga wannan ba dalili ba ne, in dai akwai addini shi kenan. Sannan akwai kafa'a a cikin kuɗi, ya zama cewa lalle wato mutum ne wanda yake da halin da zai iya riƙe matar irinta. Don wata matar ta saba da wani yanayi, idan mutum ya auro ta ya sauko da ita ƙasa daga yanayin da ta saba, to sai auren ya ƙi yin ƙarko. So da haka in ka san za ka auro 'yar masu wadata ko 'yar masu kuɗi, to ka tabbatar cewa lalle kai ma kana da hali daidai gwargwado. Ko da ita ce ta yadda, to dai kai mata bayanin yanayinka domin kar ta zo daga baya ta ga abin da take ci da abin da take ɗaurawa da inda take kwana ya yi ƙasa da yadda ta saba a gidansu. To kaga akwai matsala. Ko dai ya zama sama da abin da ta saba a gidansu ko daidai, amma in aka yi ƙasa, to da yawa akan samu matsala. Sannan akwai kafa'a a cikin hurriya, wato dukan su zama ‘ya'ya, ba a son wato ya zama ɗaya bawa ɗaya ɗa, wanda wannan dama an wuce ta saboda zamani yanzu ba maganan bayi sosai a duniya. Sannan kuma ya zama akwai kafa'a a cikin ilimi da kuma sana'a. Idan mutum misali yana da secondary certificate ya auro mai digiri 2 ko digiri 3 ko digiri 1, ta fi shi iya turanci, ta fi shi ilimi, to in ba sa'a ya ci ba sai a samu matsala. Domin wayewar kanta da zurfin iliminta za ta dinga fahimtar wata abubuwa akasin yadda mijin yake fahimta. Namiji ya auri mace mara ilimi da sauƙi sai ya koya mata.
Shine saman ta dama.
Shine sama. Amma idan mace ce mai ilimin, namiji ba shi da ilimi, to akan samu matsala da yawa. Domin za ta ta kawo abubuwa ilimance sai ga cewa shi kuma ba haka ya kamata a yi ba. Saboda haka malamai suka ce a yi la'akari da wannan. Sannan ya zama ya kuɓuta daga dukkan aibubbuka wanda za mu yi bayanin su a gaba, ba shi da wato wata tawaya, musamman tawayar da za a iya sa mata Akwai tawaya ta zahiri wanda dama ana ganin ta, kamar a ce makaho ne, kaga ta san wa ta aura. Kamar a ce gurgu ne, ta san wa ta aura. A ce bebe ne, ta san wa ta aura. Duk wani abu ne na fili. Ko a ce yana ɗingishi, kaga ta san wa ta aura. Ko a ce baƙi ne, ita fara. Ko a ce mai kauri ne, ita siririya. Ko a ce shi gajere ne, ita doguwa. Duk wannan siffa ce da ba a ɓoye take ba, za a iya ganin ta a fili. Amma akwai aibubbuka na ɓoye wanda wasu za a iya fahimtar su ko za a iya dole a yi bayanin su. Domin kada sai an yi aure, musamman abin da zai tauye juna game da haƙƙin saduwa ta aure. Duk wata cuta da ta shafi yanayin namiji, to wajibi ne a yi wa mace bayani. Haka duk wata cuta da ta shafi mace, dole a yi wa namiji bayani, domin kada sai bayan auren ya ga wannan cutar ko wannan rashin lafiyar, kuma auren ya zo ya samu cikas ko ya samu matsala. Don haka wannan za mu bayanin kashe-kashe da nau'ukan cututtuka wanda aka fi samun namiji da su, da kuma nau'in cututtuka da aka fi samun mace da ita, wanda kuma sukan yi tasiri wajen lalacewar aure idan ba a yi la'akari da su ba. Da haka malamai suka sharɗanta wannan cewa ya zama an yi la'akari da shi. To duk da cewa ba laifi idan mutum Allah ya bashi wata daraja ta ilimi ko ta karatu, ko ya bashi wata daraja ta muƙami ko ta wata dama, zai iya auren kowace mace da irin wannan damar. Kamar yadda muka gani a hadisi na Zainab bintu Jahash, wanda ita tana ga ita Baƙuraishiya ce, tana cikin manyan Ƙuraishawa masu nasaba mai girma, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurar da ita ga Zaidu bin Haritha, wanda shi a lokacin bararre ne, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa. Kuma daga baya dai auren bai ya tafi yadda ya kamata ba, kuma Allah ta'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wannan aure ba zai ɗore ba, kuma za su rabu, kuma ƙarshe kai ne za ka aure ta. To a lokacin ya shahara ana kiran Zaidu ɗan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda Annabi ne ya riƙe shi a hannunsa ya girma. To wannan ya sa abin yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama nauyi, saboda jama'a za su yi ta faɗa a gari cewa ai ma matar da ya aura ma ta ɗan riƙonsa ne. Saboda haka Allah kuma ya ce so yake kashe wannan al'ada ta idan ka riƙe ɗa ya girma a hannunka, sai ku ɗau alkawari da shi, shi ya koma ɗanka, kai ka koma mahaifinsa ko ka koma babansa. To Allah ta'ala ya ce ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu indallah. Ku kira su da sunan iyayensu, shine yafi adalci, yafi dacewa a wajen Allah ta'ala. To sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurar da ‘ya'yansa guda biyu mata ga Usman ɗan Affan, wanda kuma wannan aure shi ma kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, haƙiƙa Allah ya zaɓi Kinanata daga ‘ya'yan Annabi Isma'ila, sannan ya zaɓi Qurayshawa daga ‘ya'yan Kinana, sannan ya zaɓi Bani Hashim daga cikin Qurayshawa, ni kuma ya zaɓe ni daga cikin Bani Hashim. Kaga kenan ƙololuwar nasaba ta ƙarshe ita ce nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ta fi kowace nasaba daraja da girma. To kaga dole ya zo auri ‘yar Annabi, to kaga sai ya dole ne ya zama, dole ya zama ƙasa da wannan abin. Kaga ‘yar annabin ta fi shi daraja kenan. To amma duk da haka kuma dole ta yi aure. To ashe kenan mutum dan ya je wani gida da ake ganin yana sama da shi, ba laifi ba ne ya je aure a gidan, kamar yadda sahabbai suka yi aure a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kuma Annabi ya aure a gidan sahabbai. Kaga shi ya musu nisa, nesa ba kusa ba. Saboda haka idan Annabi ya auri mace, to darajar matar ta ƙaru. Ita matar da Annabi ya aura ita ce ta samu daraja, saboda ta auri mai daraja, sai darajarta ta ƙaru. Hakanan kuma idan mutum ya auri ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ta nan ɓangaren ya ƙara daraja, saboda ya auri ‘yar mai daraja kuma mai daraja, sallallahu alaihi wasallama. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shige ga wajen auren Usamatu ɗan Zaidu da shi da Fadimatu binti Qais, wanda Fadimatu binti Qais Baƙuraishiya ce, kuma shi Usama da mahaifinsa da mahaifiyarsa dukkansu bayi ne aka ‘yanta su. Saboda haka kaga Annabi ya ce ki auri Usama, kamar da ya zo a hadisin Bukhari da Muslim. Haka na hadisin Abu Malik al-Ash'ari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda huɗu suna daga cikin al'adu na zamanin jahiliya, amma har yau mutane ba su daina yin su ba. Na farko, alfahari da ni ɗan wane ne. Har yanzu ana yin wannan. Mutum ya daki ƙirji ya ce mu ne, ni ne wane ɗan wane, mu ne masu daraja, sauran mutane ba su da daraja. Har yanzu ana wannan. Shi kuma daraja ba wani abin kirki ya ba, don Allah ya ce inna akramakum indallah atqakum, mafi darajar ku a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Sannan na biyu, suka a cikin nasaba.
Mutum an fara rigima ya dinga zagin wani, yana zagin iyayensa da asalinsa da tushensa, yana ɓata nasabar wasu. Shi ma wannan al'ada ce ta zamanin jahiliya wanda maroƙa suke yi, su ci mutuncin wani don su ɗaga darajar wani. Sannan neman shan ruwa ta hanyar taurari, a ce in tauraro kaza ya fito za a yi ruwa, in tauraro kaza ya fito ba za a yi ruwa ba. Wannan al'ada ce ta zamanin jahiliya wanda kuma har yau ana amfani da ita. Sannan na huɗu daga cikin mugayen al'adun zamanin jahiliya shine kururuwa da ihu da gunji lokacin da aka samu rasuwa ko aka samu mutuwa. Maimakon a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a yi addu'a, a yi hawaye, sai kaga ana ta ihu ana kururuwa. Wasu guraren ma har ya zama kamar biki, in hakan ta faru sai a mai da shi kamar biki. To wannan shine abubuwan da ya kamata a ce an kiyaye dangane ga namijin da ya fito neman aure. A lura da waɗannan halaye kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa iza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya fito neman aure, kuka yarda da addininsa, kuka yarda da nasabarsa, kaga ku ake buƙatan ku yarda cewa mutumin nan yana kula da addini, sannan ku yarda cewa mutumin nan yana kula da halaye. Da can idan ka fito neman aure, ba za a baka aure ba sai an bincike akan mutum ta ɓangare guda uku. Sai an bincike asalinsa, daga ina yake, saboda an sha samun mutane su zo daga wani guri mai nisa ba a san su ba, su zo su sa wasu mutane da ba a san su ba su yi musu wakilci a ɗaura aure. In matsala ta faru sun gudu, a zo a bar mace da 'ya'ya cikin wahala, ba su san dangin babansu ba. Uban ya gudu ko ya tsere ko an neme shi an rasa, ko ba a san danginsa da 'yan uwansa ba. To kaga wannan rigimar ya kamata a dinga kula. Sannan na biyu, a dinga bincikar addinin mutum. Lalle a tabbatar mutum mai kula ne da addini, kuma halinsa yana da kyau. Sannan kuma a dinga bincike akan sana'an mutum, wace irin sana'a yake yi da zai riƙe wannan mata. Idan ba a bincike akan waɗannan abubuwan guda uku, to za a yi ta samun matsala, kamar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun. Idan ba kwa yin bincike akan addinin mutum da asalinsa da sana'arsa, to lalle za a samu barna mai yawa a ban ƙasa. Barnar da za a samu shine za a zo a yi ta yin aure ba bincike, a zo a haifi 'ya'ya ba su samu kulawa ba, kuma 'ya'yan nan dole su fito waje kuma su watsu cikin jama'a, kowa ya je ya kama wata sana'ar da bata dace ba, wani ya zama ɗan fashi da makami, wani ɗan ƙwaya, wani ya ɗauki bindiga yana kashe mutane, gashi nan iri-iri dai. Kullum sai a yi ta ƙaro wa al'umma bala'i. Sai zama haihuwar da ake yi amfaninta bai da yawa, domin 'ya'yan da ake haifa ba sa samun tarbiyya, ba sa samun ilimi, ba sa samun kulawa. Saboda haka sai kaga kullum ana ƙaro rigingimu ne a cikin al'umma. Kullum ana ta kashe juna, kaga an haifi yaron, shi da aka haifa bai amfana da haihuwarsa da aka yi ba, waɗanda suka haife shi ba su amfana da sun haife shi ba, al'umma da aka haifowa ba ta amfana da cewa ɗan nan da aka haifa wato ya zame mata alkhairi ba. Da haka waɗannan abubuwa wajibi ne a dinga la'akari da su, a dinga bincika su. Rashin sana'a matsala ne ga wanda zai aure, domin ba ka da sana'a, ta ƙaƙa za ka iya ciyar da matar, ta ƙaƙa za ka iya ɗaukar nauyin maganinta, ta ƙaƙa za ka iya ɗaukar nauyin cinta da shanta da tufafinta da suturarta da gurin kwananta? Saboda ma rigima yanzu sai ka ga a wani guri an yi aure fa mutum ma bai wai da halin da zai iya biyan sadakin matar, ko bai da halin da zai iya kama gidan hayar da zai aje matar, ko za ta haihu ya tafi roƙo na ragon suna da zai yi wa matar. To kaga duk wannan matsala ce, ya kamata mutum ya kama sana'a a matakin farko tukunna kafin ma ya shiga neman aure. Hakanan kuma wajibi a bincika a san asalin mutum da nasabarsa da danginsa kafin a bashi aure. Hakanan ya kamata a duba riko da addinin mutum in ana so aure ya yi nagarta, ana so ya ɗore, kuma ana so a ci albarkarsa.
Na'am, to Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu waɗannan abubuwa, amin summa amin.
Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.